Masoyan Zainab mai agogo kuna ina? Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Makauniyar Soyayya, wallafar Maryam Ahmad Faki. Mus'ab ɗa ne ga Alhaji Sa'id, daga shi sai na Khadija. Su su huɗu iyayensa suka haifa. Mahaifinsu da mahaifiyarsu Hajiya Safiya haifaffen 'yan Jigawa ne. Zama ne ya kawo su garin Abuja. Mahaifinsu fitaccen ɗan siyasa ne, ya riƙe mukamai da dama a harkar siyasa. Yanzu ya fi mai da hankalinsa ga harkar business. Mus'ab shine ɗa na biyu a gidansu. Soja ne da yake a matsayin birgediya. Yana da yaya mace mai suna Hajara da ta yi aure. Daga shi sai kaninsa Usman, yanzu yana Indiya yana karanta medicine. Daga shi kuma sai na Khadija, wanda a yanzu take karatu a University of Abuja. Tana karantar English, yanzu haka tana level 2 ne a matakin karatun. Mus'ab da Yaya Faruk sun haɗu ne tun a makarantar sojoji har ya zuwa yanzu da suke aiki a Abuja. Sun kasance abokanan juna da ba sa ɓoye wa junansu matsalarsu. A halayya sun bambanta, domin Yaya Faruk muskili ne, shi kuwa Mus'ab mutum ne mai son wasa da dariya. Nana Khadija kusan halinsu ɗaya da Yaya Faruk, don ita ma magana bata dame ta ba. To wannan kenan. Mai sauraro, sai can yamma sannan su Yaya Faruk suka baro gidan su Mus'ab. Yau Yaya Faruk ya shirya ne cikin shirin zuwa Kaduna. Sai da ya biya ta gurin Mus'ab ya ɗauke shi, kasancewar tare za su je Kaduna. Da rana suka sauka a Kaduna. Tun zuwan su gidan kowa murna yake yi, ganin yadda ya ɗauki lokacin rabansa da Kaduna. Abinci na musamman mami ta shiga kicin ita da Anisa suka shirya musu, sai da suka shiga ɓangaren Yaya Faruk suka watsa ruwa, sannan suka canja shigar su zuwa ƙananan kaya suka fito falo. Mummy ce ta zauna suka sake sabuwar gaisuwa, tana mai tambayar Mus'ab ya sa hajiyansu da kuma Maryam. Amsa mata yayi da suna nan lafiya kalau. Anisa ce ta jera musu abinci akan dining table. Ta dawo falo ta faɗa musu ga abincin su nan akan dining. Yaya Faruk ne ya tashi ya ce wa Mus'ab ya zo su ci abinci. Anisa ya kira ta yi serving ɗinsu yayin da Mus'ab ke janta da hira. Bayan sun gama cin abinci ne suka dawo falo suka ci gaba da hira. Anisa ce ta zo ta zauna tana tambayar Mus'ab Anti Maryam, duk da ba sanin ta yi ba, amma jin Yaya Faruk na yawan faɗanta yasa ta riƙe sunanta. Ta kuma san matar Mus'ab ce duk da ya daɗe bai zo ba. Hira ce ta ɓarke tsakanin Mus'ab da Anisa, Yaya Faruk kuwa bai sa musu baki ba. Wani kallo ya jefa ma Anisa, tuni ta sha jinin jikinta saboda ta gane ya gaji da zamanta a gurin, shi yasa ya yi mata wannan kallon. Sallama ta yi wa Mus'ab ta tafi ɗakinta. Bayan tafiyar ta ne ya kalli Mus'ab ya ce, "Kai wai baka gajiya da magana ne? Sai ka zauna kana bawa ƙaramar yarinya labari salon ta raina ka? Yanzu menene laifi dan na zauna mun yi hira? Idan mutum ban yi hira da ƙannansa ba, to dawa zai yi hira? Matsalar ka ce, ai sai ka zauna ka yi ta hira da yara, idan suka raina ka kai ne ka jiyo." Mus'ab ya ce, "Ka ce kai baka hira da Timar taka saboda kar ta raina ka ko? Ko da yake a ɓangaren soyayya babu yara, sai a ɓangaren hira ne akwai yaro ko?" Shiru ya yi masa ya mai da hankalinsa ga kallon talabijin. Mus'ab ne ya dinga trying number Maryam, amma wannan baturiyar sai ce masa take yi is not reachable. Haka ya gwada tana na shi ma duka amsar ɗaya take bashi. Ƙaramin tsaki ya ja ya kalli Yaya Faruk da hankalinsa ke kan labarin da ake yi a Aljazeera. "Faruk, ba wayarka na kira Maryam. Ban sani ba ko network ne ya hana kiran zuwa. Bar na using da Airtel ɗinka na kira ta, maybe kiran ya je." Dialing number ya yi, duk da haka bai je ba. Don haka ya yanke hukuncin kiran Nana. "Assalamu alaikum," Nana ta faɗa bayan ta ɗauka. "Wa alaikum salam Nana, Mus'ab ne. Na kira Maryam ban same ta ba, kuma ni yanzu ina Kaduna. Idan kin fito daga lectures dan Allah ki je can ki kwana, sai ki tafi makaranta daga nan, ni ma gobe zan dawo." Ta ce, "Zan je insha Allahu, amma yaya Mus'ab, wannan nambar waye?" ta tambaya. Ya ce, "Nambar Faruk ce." Ta ce, "Ka gaishe shi dan Allah." Sallama suka yi ya katse wayar. Mika masa wayar yayi yana cewa, "Nana tana gaishe ka." Murmushi ya ce, "Ina amsawa. Faruk, wayaushe za mu je gidan Tima ne? Na ga sai jamar rai kake yi, gara ka tashi mu tafi, na ga sarauniya da ta sace zuciyar soja. Yanzu na san kamanninta ya canja tunda na daɗe ban ganta ba." Sanin in dai bai tashi sun tafi gurin Tima yanzu ba, Mus'ab ba ƙyale shi zai yi ba. Ɗaki ya shiga ya ɗauko tsarabar da ya yi musu tun a ƙasar Uganda. Ware na Fatima yayi da na su Ummu da kuma na gidan Yaya Aminu. Kallon Mus'ab yayi ya ce, "Tashi mu tafi." Mus'ab yayi dariya ya ce, "Sojan Tima."
Sai da suka fara biyawa gidan Yaya Aminu, bai same shi ba, yana wurin aiki. Anti Jidda ya bawa tsarabar da ya yi musu, suka taɓa hira, sannan suka yi sallama ya tafi gidanmu. Shi da Mus'ab suka shigo cikin falo suka zauna. Yaya Faruk ne ya tashi ya nufi ɗakin Ummu, samun ta yayi da Ƙur'ani a hannunta tana muraji'a. Guri ya samu ya zauna a ƙasan kafet ya gaishe ta. Hira suka ɗan taɓa, sannan ya sanar da ita da abokinsa Mus'ab suke. Tashi ta yi suka koma falo. Gaisawa suka yi, ta tambaye shi yaya Hajiya da su Maryam. Amsa mata yayi da cewa suna nan lafiya kuma suna gaishe su. Da kanta ta tashi ta shiga kicin ta samo musu abin motsa baki. Ta ɗan jima a gurin su, sannan ta tashi ta nufi ɗaki na don ta sanar da ni zuwan Yaya Faruk. Sanda ta shigo samu na ta yi ina waya da Dr. Sadiq. Ganin ta yasa na katse wayar ina jiran me za ta ce min. Murmushi ta yi ta ce, "Yayanki ne ya dawo, gashi can a falo." Da murna ta na ce, "Yaushe Yaya Khalil ya dawo? Shine ba zai zo ya ganni ba?" Faruk nake nufi ba Khalil ba. Wani irin faduwar gaba na ji wanda ban san dalilin hakan ba. Na san hakan ba zai rasa nasaba da fuskantar shi da zan yi ba. Murmushin da bai kai ciki na yi ba na ce, "Ashe ya dawo, sanda muka yi waya da shi yake ce min a satin nan zai shigo. Ki tashi ki je ku gaisa, shi da abokinsa ya zo." Tana gama faɗar hakan ta bar min ɗakin. Tashi na yi na yafa gyala a saman kaina, jikina duk a mace. Sallama na yi musu na nemi guri na zauna. Tunda na zauna Yaya Faruk ya tsira min ido kamar wanda ya fara gani na a yanzu. Gaishe da bakon da na gani a falo na yi, sannan na juya na gaishe da Yaya Faruk. "Da girman kujerar ki sarauniya a gurin Birgediya Faruk, da fatan mun same ku lafiya," Mus'ab ya faɗa. Murmushi na yi na ce, "Lafiya lauya, aiki?" Ya ce, "Aiki alhamdulillah." Satar kallon Yaya Faruk na yi ganin yadda yake wani limshe ido. Na lura limshe ido ya zama ɗabi'arsa. Na ce, "Yaya Faruk, sanda zuwa, da fatan kun dawo lafiya." Ya ce, "Lafiya lau Tima. Ina fatan kin yi missing ɗina kamar yadda na yi missing ɗinki." Saurin sun koyar da kaina na yi ganin yadda ya faɗi maganar ba tare da ya ji kunyar bakon da suka zo tare ba. "Tunda ba za ki amsa min ba kenan. Fatima, wannan abokina ne, sunansa Mus'ab, muna tare ne a Abuja, barrack ɗinmu ɗaya. Yana da mata sunanta Maryam." Na ce, "Sanda zuwa Yaya Mus'ab, yaya Anti Maryam ɗin?" Ya ce, "Tana nan lafiya, ta ce idan na zo na gaishe da gimbiyar Faruk." A hankali na furta ina amsawa. Mus'ab ne ya ci gaba da cewa, "Gaskiya na yaba da nutsuwarki da yadda na ganki, ina fata za ki riƙe mana amanar sojanmu da kyau da kyau, saboda yana matuƙar son ki, kullum cikin maganar ki yake yi, duk wanda kika ga Faruk na so, to ba ƙaramin abu ba ne, da fatan za mu samu guri a gurinki." Shiru na yi na sunkuyar da kaina, a gaskiya ban san me zan ce wa Yaya Mus'ab ba. Ya ce, "Amaryar tamu mai kunya ce." Yaya Faruk sai a yanzu ne ya yi magana ya ce, "Mus'ab, kar ka cika ta da surutunka, na san idan ka fara magana baka gajiya." Ya ce, "Awu, shigar mata za ka yi, waye ga sabon shiga?" A yadda na lura Yaya Mus'ab mai wasa da dariya ne, haka Yaya Mus'ab ya ci gaba da jana da hira kamar mun daɗe da sanin junanmu. Sun ɗan jima a gidanmu sannan ya ce na sanar da Ummu za su tafi, idan ya samu lokaci gobe zai shigo. Ummu ce ta fito riƙe da wata leda a hannunta ta ce, "Har za ku tafi Mus'ab? To gashi dan Allah ka kai wa Maryam, babu yawa." Ya ce, "Na gode Ummu, Allah ya saka da alkhairi." Yaya Faruk ma ya yi wa Ummu godiya. Kallo na Yaya Faruk ya ce, "Fatima, ki biyo ni gurin mota zan baki saƙo." Bin su na yi har inda ya yi fakin ɗin motarsa, ledoji ne ya fito da su wanda da alama ke nuna ba ta ƙasar nan ba ce. Ya ce, "Ki duba, akwai na su Umma a ciki, ɗaya ledar kuma da sauran tarkacen duka naki ne." Wani tausayin Yaya Faruk ne ya kama ni a lokacin, ganin tun da muka shirya yake faranta min rai. Amma ni gashi ina son saka masa da saɓanin hakan. Na ce masa, "Na gode Yaya Faruk." Yaya Mus'ab ne ya ciro kuɗi a wallet ɗinsa ya ce, "Fatima, gashi ba yawa, kya sa credit." Kallon yawan kuɗin nai da aka ce wai na saka credit. Na ƙi karɓa na ce, "Na gode." Ya ce, "Nawa ne ba za ki karɓa ba ko Fatima, sai na masoyi za a karɓa?" Ɗaga min kai Yaya Faruk ya yi alamar na karɓa. Karɓa na yi, na yi masa godiya sosai. Sallama na yi musu na koma gida ina yaba kirkin Yaya Mus'ab. A hanya suna tafiya suna labari na yayin da Mus'ab ke ci gaba da tsokanar Yaya Faruk. Kwanan Mus'ab ɗaya ya yi sallama da su Momi. Momi ta haɗa masa tsaraba ta ce ya kai wa Hajiya da Maryam. Haka ya yi wa Anisa kyautar kuɗi wai ta saka credit. Godiya ta yi masa sosai ita ma tana cewa a gaida Anti Maryam. Bayan ya raka Mus'ab gurin mota ne ya koma cikin gida ya wuce ɓangaren Momi. Guri ya nema ya zauna yana ba ta labarin tafiyar da suka yi garin Adamawa da irin nasarorin da suka samu. Sannan ya ci gaba da bata labarin course ɗin da aka tura su zuwa ƙasar Uganda.
Murmushi kawai Momi ke yi jin ci gaban da ɗan nata ke samu a kowane lokaci. Hakika tana alfahari da hakan. Kallonsa ta yi ta ce, "Alhamdulillah, Faruk, kullum ina maka addu'ar Allah ya kare min kai, ya baka nasara a aikinka. Ina roƙon Allah ya ci gaba da tallafa maka al'amuranka." Cikin jin daɗin addu'ar da Momi ta yi masa ya ce, "Amin, Momi na." Ci gaba ta yi da cewa, "Bayan nan sai maganar mu ta gaba shine maganar da muka yi kafin tafiyarka. To yanzu ina so ka tsayar min da magana, wace yarinya ce kake so? Idan kuma har yanzu babu tsayayyar magana da ita, to ni zan zaɓa maka, ka san wannan karan ba zan ɗaga maka ƙafa ba." Wani irin yalwataccen murmushi ya yi sannan ya ce, "Momi, komai ya zo ƙarshe ai tun da na dawo, ba kowace yarinya nake so ba illa Fatima." Momi cikin rashin fahimta ta ce, "Wace Fatiman kake nufi?" Ya ce, "Fatiman gidan Abu." Shiru ta yi kamar mai nazari sannan ta ce, "Dama ka faɗa mata kana son ta ne, ko kuwa sai bayan ka dawo ne ka faɗa mata?" "Na faɗa mata tuntuni, Momi, sai dai ce min ta yi na bata lokaci ta yi tunani." Cikin farin ciki Momi ta ce, "Masha Allah, gaskiya na ji daɗin wannan zancen, Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi." Ya ce, "Amin ya Allah, Momi." Amma a ran Momi juya zancen take yi a ranta, ganin cewar dama yarinyar da yake ta faɗar yana so ita ce Fatima. Amma zancen Dr. Sadiq ta ji Anisa tana yi, tana cewa wai shi yake santa, ko da yake mace da samari aka santa, amma idan haka ne me zai sa Fatima ta tsaya sauraron Dr. Sadiq bayan ta san Faruk ne yake santa? Ganin ba za ta samo amsar ba yasa ta bar zancen a ranta. A ɓangaren Nana kuwa, tun bayan gama wayarsu da Mus'ab ta yi saving number Yaya Faruk a wayarta, ta so a ce sun gaisa da Yaya Faruk, amma muskilancinta ba zai bata damar yin hakan ba. Duk da dai ta ce a gaishe shi, gaskiya tana yabawa da halin Yaya Faruk sosai. Da daddare ta kunna datar ta cikin sa'a, tana chat ɗin ta ga ya hau online. Kamar ta share shi, amma wata zuciyar ta yi mata umarni da ta yi masa magana. Sallama ta tura masa, sai da aka ɗauki 'yan mintuna sannan ya turo mata da amsar sallamar ta. "Ka gane mai magana?" Abin da ta sake tura masa kenan. Ya ce, "No, ban gane ba." Bata ji daɗin hakan ba, tana ganin ya kamata a ce ai yayi saving number ta ko dan wata rana. Ta ce, "Suna na na Khadija, sister Mus'ab." Wannan karan bai ɗauki tsawon lokaci ba ya dawo mata da reply ya ce, "Oh Nana, ya karatu da su Hajiya?" Ta ce, "Lafiya kalau, ya su Momi?" Ya ce, "Lafiya kalau, ki gaida Hajiya." Ta ce za ta ji. Ya ce, "Good night, Khadija." Ta ce, "Good night, Yaya Faruk." Suna gama wannan chat ɗin yayi offline. Ni kuwa ɓangare na, tun sanda Yaya Faruk da abokinsa suka tafi, na dawo cikin falo na nuna wa Momi kuɗaɗen da abokin Yaya Faruk ya bani da kuma tsarabar da Yaya Faruk ya ba su, sannan na buɗe tawa tsarabar da ya yi min. Gaskiya ko ni na san Yaya Faruk ba ƙaramin kashe kuɗi ya yi ba. Duba da kalar kayayyakin da ya kawo min, ko ni a lokacin jikina ya yi sanyi sosai da irin kashe kuɗin da ya yi min, ko Ummu sai da ta jinjina tsarabar tana cewa ya yi yawa. Shi da ya tafi course ya zai tsaya kashe min wannan kuɗaɗe haka? A lokaci ɗaya kuma sai addu'a take yi wa Yaya Faruk akan Allah ya bashi ladan zumuncin da yake yi da kyautata musu. Ni dai bani da bakin magana sai ma tattara kayan da na yi na tafi ɗakina. Ina tunanin game ɗin da za mu buga da Yaya Faruk gobe idan ya zo. Lallai akwai badakala tsakanina da shi. Ko ma me zai je ya dawo, gara a yi ta ta ƙare, don Hausawa na cewa shure-shure baya hana mutuwa, kuma duk nisan jifa ƙasa zai sauko. Da wannan na samu ƙarfin gwiwar ci gaba da harkokina, ba tare da na bar fargabar da ke raina ta yi tasiri a kaina ba. Washe gari kamar yadda Yaya Faruk ya ce zai dawo, hakan kuwa aka yi. Ina zaune ina assignment na jirurin wayata, ganin Yaya Faruk ne na ji gabana ya faɗi. Yau nake so na samar wa kaina mafita, amma na rasa me yasa nake ji kamar bani da wannan power. Ɗauka na yi muka gaisa, ya ce, "Ki same ni a wurin shaƙatawa." Yana gama faɗar haka ya katse wayar. Tashi na yi na yafa mayafi a jikina, kasancewar rigar da na sa doguwa ce. Yau shigar ƙananan kaya ya yi, blue ɗin t-shirt ce da kuma baƙin jeans. Sallama na yi masa na samu guri na zauna. Irin wannan kallon da ya saba yi min wanda nake tsarguwa ya yi min, a lokaci ɗaya kuma yake sakar min da wani sihirtaccen kallo. Ganin kallon ba na karewa ba ne yasa na katse shi da cewa, "Yaya Faruk, sannu da zuwa." Ya ce, "Yauwa Tima." Ci gaba yayi da cewa, "Fatima, kamar yadda kika ce in baki lokaci ki yi tunani, to na baki isasshen lokacin da na san ya isa ki zartar da hukunci game da ni. Ina kuma so ki faɗa min yadda kike ji na a zuciyarki. Yau ga dama na samu zan faɗa wa Yaya Faruk sirrin zuciyata, sai dai abin takaici zuciyata na gargaɗi na kar na faɗa masa. Gara na bari da kansa ya fahimci hakan. Anya kuwa idan na yi hakan na kyauta? Gaskiya ban kyauta ba, amma ina ganin wannan shine damar da zan samu na yi amfani da ita ba tare da ran kowa ya ɓaci ba. Shawarar da na yanke shine na yi masa tattausan lafazi, idan ya so daga baya sai na fito na faɗa masa gaskiya. Na ce, "Yaya Faruk, duk wanda ya ce yana son ka ya gama maka komai, babu abin da zan baka da zan saka maka da wannan kalmar."
Kai ɗan uwa ne a wurina. Babu yadda za a yi na ƙika, babu abin da zan ce da kai sai dai na ce Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Hakika ya ji daɗin wannan lafazin nawa, sai dai ya so a ce na fito na faɗa masa cewa ina son sa, amma yana ganin ko kunya ce ta hana ni faɗar hakan. Ya san da sannu zan faɗa masa wannan kalmar. Ya ce, "Na gode Tima, insha Allahu zan ci gaba da sanki. Fata na ke ma ki so ni kamar yadda nake sanki." Yaya Faruk ya faɗa min cike da jin daɗi. Na ce insha Allah, na bashi amsa a taƙaice. Da haka ya ci gaba da furta min kalaman soyayya zafafa. Bai ɗau wani lokaci ba ya yi min sallama ya tafi da niyyar idan an kwana biyu zai dawo. Tun daga wannan lokacin Yaya Faruk ya ci gaba da nuna min so, sai dai ban bashi ƙofar da kowa zai fahimci hakan ba. Bayan dawowar Yaya Faruk daga gidanmu, ya samu Momi ya faɗa mata yadda suka yi da ni. Momi ta ji daɗin hakan sosai, saboda a gaskiya tamu ta zo ɗaya da ita, tana ɗauka ta tamkar Anisa. Dadi na dawowa daga aiki, Momi ke sanar da shi da daɗin labari game da Yaya Faruk da ni. Dadi ya yi farin cikin jin wannan labarin, don haka Dadi ya ce zai samu Abu su yi maganar da shi. Da daddare Yaya Faruk ne a falon Dadi. Suna tattaunawa game da matsalolin da ake fuskanta a ƙasar mu da irin corruption ɗin da ya yi yawa. Fatan dai Allah ya daidaita komai. Dadi ne ya canza hirar da cewa, "Faruk, na ji kyakkyawan labari a gurin mominku. Ta faɗa min Fatima ita ce yarinyar da kake so. Gaskiya na ji daɗin hakan sosai, sannan kuma ga Anisa da Khalil, gaskiya wannan haɗi yayi, sai dai mu ce Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Insha Allahu zan sami Ibrahim da maganar." Lallai biri yayi kama da mutum, ya lura da cewa kusancin da ke tsakanin Anisa da Khalil, ya san hakan za ta faru, ya ji daɗin hakan sosai, saboda ya san Khalil mutum ne da ba shi da matsala. Ya yi murna da Anisa ta zaɓe shi a matsayin mijin aurenta. Ya ce, "Dadi, na gode, kuma duk yadda kuka yi da abban shi kenan, idan na dawo sai a tsayar da magana ko Dadi, please, amma Dadi ba na so a ɗauki lokaci." Dariya Dadi yayi ya ce, "Lallai Faruk, ka ce da gaske kake son yar tawa, kai da ake ta fama da kai akan maganar aure kana kaucewa, yanzu da kanka kake roƙon wai kar a ja lokaci, to zan faɗa wa abban naka abin da ka ce. Na fi so ne da a haɗa da na Anisa da Khalil, kaga sabis yake yi. Na fi so sai mun samar masa da aiki tukunna, amma idan hakan ba zai yiwu ba sai a fara yin nakun." Murmushi Yaya Faruk yayi ya ce, "Allah ya kai mu Dadi." Dadi ya ce, "Amin Faruk." Haka suka ci gaba da hirarsu, kana Yaya Faruk ya yi wa Dadi sallama ya tafi ɓangarensa. Yau Dadi ne da Abba a ofis ɗinsu da ke Waginin Motors suna tattaunawa game da bunƙasar da kamfanin yake yi na samun ci gaba da kuma irin nasarar da suke samu a harkar motocinsu. Sannan suka gangaro yadda za su asasa kamfanin ya fi haka. Dadi ne ya canja akalar hirar da cewa, "Ashe ɗanka duk wannan delay ɗin da yake yi game da maganar aure Fatima yake so?" "Wace Fatiman?" Abu ya tambaya. "Fatima ƙanwarsa." Wani irin farin ciki ne ya kama Abu, shi gani yake yi ma ya fi kowa murna da jin wannan labari. Yana son halin Faruk, yana ɗaukar sa kamar ɗan da ya haifa da cikinsa, saboda yadda yake masa ladabi da biyayya. Tabbas duk wanda ya samu sarki kamar Faruk ya yi dace, don a wannan zamanin suna da wuyar samu. Cike da farin ciki ya ce, "A gaskiya yaya na ji daɗin wannan maganar, kuma ko baka faɗa min ba kai mai zartar da hukunci ne a kansu, saboda haka duk yadda kai daidai ne." Dadi ya ji daɗi sosai yadda ya bar masa wuƙa da nama. Don haka ya ce masa idan Yaya Faruk ya dawo daga Abuja a tsayar da magana kawai. Abba na dawowa ya sanar da Ummu halin da ake ciki. Ai tsakanin Ummu da Abu cikin sa an rasa wanda ya fi murna da wannan zancen. Ummu cewa take yi, "Fatima ta samu miji na gari wanda na daɗe ina mata addu'ar samun kamar sa. Allah ya tabbatar mana da alkhairi ya kai mu lokacin." Abu kuwa amsawa yake yi da amin Aisha. Kallon Ummu yayi ya ce, "Wani hanzari ba gudu ba Aisha, wannan doctor ɗin fa da yake zuwa gurinta har ta turo shi ya gaishe ni, shi kuma me ta ajiye shi tunda ta san Faruk yana son ta?" Ummu ta ce, "Alhaji, a kira ta aji ta bakin ta mana, ya kamata ta dakatar da wannan doctor ɗin saboda yanzu maganar aure ce za ta shiga tsakaninta da Faruk. Idan banda ma wautar auta, kana da wanda kuke soyayya sai kuma ka ci gaba da soyayya da wani." Dariya Abu yayi ya ce, "Kin san 'yan matan zamani su suna ganin tsayawa da samari fiye da guda ɗaya shine cinyewa. Yanzu dai tun da shi wannan daman ba wai turo iyayensa yayi ba, sai a yi wa Fatima magana ta bashi haƙuri don ba na son a tara samari." Abba ne ya umarci Ummu ta kira ni. Samu na ta yi ina kallon wani Indian film. Gaskiya fim ɗin akwai ban tausayi a ciki ga kuma soyayya. Ummu ce ta katse min kallon da cewa, "Auta, ana nan ana kallo ne?" Cikin shagwaba na ce, "To ya zan yi Ummu, Yaya Khalil baya nan bare mu yi hira. Fim ɗin ne zai ɗan ɗauke min kewa. Ina so ran weekend na tambayi Abu zan je gidan su Anisa, daga nan sai mu je gidan su Anti Jidda da Aisha."
Ummu ta ce, da ko kun yi zamanci. Ummu ce ta ci gaba da cewa, ki je abban ki na kiran ki. To Ummu, na amsa mata. Bayan Ummu na bi muka shiga falon Abu, kusa da Abu na je na zauna a ƙasan kafet. Sani da hutawa Abu, Ummu ta ce kana kirana. Ya ce, yau autar Ummu. Ni na ce Ummu ta kira min ke, saboda ina so mu yi wata magana da ke akan wani labari da muka ji mai daɗi. Shiru nai ina sauraro, jin Abbu ya ce labari mai daɗi za mu yi magana, wannan wani labari ne haka? Abbu ne ya katse min tunani da cewa, Fatima, na ji daɗin labarin da na samu cewa Faruk shine yake son ki, hakan yasa nake alfahari da wannan family ɗin namu. Na san hajiyanmu idan ta ji labarin nan za ta fi kowa murnar hakan, saboda haka abin da za mu ce sai dai Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Sai dai magana ta gaba game da wannan doctor ɗin da yake zuwa wajenki, ina so ki faɗa masa cewa yanzu kina da wanda zaki aura. Kin ga dama ba turo manyansa yayi ba, in banda ma wautar ki auta, kin san kina da wanda kike so kuma kike tsayawa da wani? Ba na son tara samari. Yanzu idan Faruk ya dawo kawai za a tsayar da magana. Wani irin takaici ne ya tokare ni da na ji na kasa buɗar baki na yi magana. Gashi ina so na faɗa wa Abu cewa ni Dr. Sadiq ne zaɓi na, sai dai na san ban da damar faɗan hakan. Babu abin da ya fi ɓata min rai sai jin cewa wai idan Yaya Faruk ya dawo za a tsayar da magana. Akan me yasa Yaya Faruk zai sanar da su Abu bai nemi shawara ta ba? Abin da yasa ban faɗa masa ƙudurina ba saboda ina son shawo kan matsalar ne a hankali. Ashe ban san hakan zai jawo min matsala ba. Abba ne ya kalli Ummu ya ce, Aisha, ko akwai abin da zaki ce? Ta ce, babu abin da zan ce Alhaji, sai dai na ce Allah ya ƙara daidaita su. Ke kuma Fatima ya kamata ki kula, babu yadda za a yi ki tauna taura biyu a lokaci guda. Ki ba wa shi Dr. Sadiq ɗin haƙuri, kar ya ga kin yaudare shi, ki fito ki faɗa masa da wuri, ba ma kyau nema ai akan nema ko? Duk wannan maganar da Ummu ke yi kamar tana ƙara sa zuciya ta zafi ne. Da ina da hali da na tashi na bar gurin ba tare da sun sallame ni ba, amma na san hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Abba ne ya kalle ni ya ce, Fatima, hakan ya miki ko? Na san idan Faruk ya dawo lokacin kun yi exam. Kin ga saura semester ɗaya sai a tsayar da bikin ku bayan kun kammala karatu. Shiru na yi ban ce komai ba, dan lokacin wani irin zugi nake ji a zuciyata. Ummu ce ta yi dariya ta ce, Alhaji, hakan ya mata tunda kaga ta yi shiru. Ka san yanzu auta ta girma. Dariya dukkaninsu suka yi, kana Abbu ya ce, za ki iya tafiya Fatima, Allah ya yi miki albarka. Amin Abu, na amsa a taƙaice. Tunda na tashi na koma ɗaki na, ko falo ban zauna na ci gaba da kallon fim ɗin da nake yi ba. A lokacin ji nake yi komai ya fitar min a rai. Ina shiga ɗakina na faɗa kan gado ina zubar da hawaye mai ɗaci. Hawaye ne ya ci gaba da zuba a idona, ban damu da na goge ba saboda na san ko na goge wasu ne za su ci gaba da zuba. Me yasa sai yanzu da nake ganin na kusa samun nasara akan wannan al'amarin sai gashi wata badakalar ta shigo? Yaya Faruk ya wargaza min target ɗina. Babu abin da ya fi ɗaga min hankali sai jin cewa idan ya koma aiki ya dawo za a tsayar da maganar bikinmu. Kenan hakan na nufin rabuwar mu da Dr. Sadiq ta zo kenan? Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa tsakanin Faruk, Fatima da kuma iyayensu har ma da Dr. Sadiq.
Kar ku manta tashar Wahid Bullet Multimedia area yi cakwai. Ga shiri na Muradin Zuciya, a nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta Muradin Zuciya za a ba ta tashar Wahid Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade